Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mu mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ɗauki nauyin kawo muku, inda za ku kasance da ni Hafsat Faruk Raki a cikin shirin. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ma sunan kamfanin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muntaka Muktar Lawan sunana. Kuma wannan kamfani sunansa Darul Qur'an in short. Maktabatu Usman Ayyub lin nashar wa tawzi', kuma ni ne a matsayin manajan darakta na wannan kamfani gabaki ɗaya.
Sai ka faɗi kasuwa da
Ma'ana wannan kasuwar ta Kurmi kenan, kasuwar Kurmi, a nan kasuwar Kurmi a Kano, Nigeria.
Ranka ya daɗe, gashi dai wannan kamfani ana hada-hadar Ƙur'ani kamar yadda na gani da sauran littattafai. Ko za ka faɗa mana nau'in hada-hadar da ake a wannan kamfani?
Eh, kamar yadda kika gani, littattafai ne ga su nan na addini da na boko, amma boko addini. Kin san akwai boko boko, akwai boko addini kuma, eh. To da na boko da kuma na addini ga su nan kala kala.
Kowane irin nau'in littafin addini da na boko addini?
Eh, nan Gaskiyar magana, kowane irin littafi mutum yake so a nan za mu samar da shi insha Allah.
Shin daga ina kuke samun kayayyakin ku? Kuna samun su ne a nan gida Najeriya ko kuma kuna shigo da su daga sauran ƙasashe?
Eh, kala kala ne. Akwai waɗanda ake samo su daga Misra, majority kenan. Sannan akwai wanda ake samo su daga Beirut, Lebanon. Akwai kuma wanda ake sana'anta su a nan gida, akwai wanda ake yin su daga Kaduna, akwai wanda ake yin su a Jos. Amma dai waɗanda ake samowa daga Misra sun fi yawa. Ƙwarai da gaske.
To su waye suka fi mu'amala da nau'in kayayyakin ku?
Littattafai?
Eh.
Manyan mutane.
Irin abin da nake nufi, iya ma jihar Kano ne ko kuma ana fita da su
Ah, ai international ne business ɗin gaskiya. Muna da kwastomomi a Maiduguri, Kamaru, Chadi, Burkina Faso, Senegal, duka duk wata jiha da ta yi maƙoci Najeriya muna da customers a wurinsu. Ƙwarai da gaske.
A wannan kamfanin, wane irin ci gaba kamfanin da yake bawa matasa ta hanyar ayyukan yi? Adadin mutane nawa ne da a taƙaice a kamfanin nan? Sannan kuma ta fannin jiha, wane gudunmuwa wannan kamfani yake bayarwa a jiha ta fannin kuɗin shiga?
Tambaya biyu kenan.
Eh.
A wannan kamfanin muna da adadin mutane wanda gaskiya yanzu sai mun zauna sannan za mu lissafa su. Eh, saboda muna da branches, aƙalla za a samu sama da mutum 50 a ƙarƙashin wannan kamfanin ko sama da haka. Eh, ƙwarai da gaske. Saboda muna da branches da yawa. Sai mece ce ɗaya tambayar?
Wane gudunmuwa jiha?
A gudunmawa gaskiya aikin ga kusan a zamanance yanzu kusan harkar addini ta shiga cikin komai da komai. So don haka gaskiyar magana, abin da ya shafi harkar zamani ko ina da akwai ma a ciki. Ƙwarai da gaske. Tunda shi littafi, duk da misali kasancewar littafi akwai shi ko mai wani irin littafi za ka iya sauke shi a kwamfuta ko a waya. Amma shi wannan littafi da yake ba za a daina siyan shi ba gaskiya. Ana siyan shi koyaushe. Don haka a kowace irin mu'amala akwai shi. Eh.
To a matsayinka na manajan darakta na kamfani, ko za ka faɗa mana irin nasarorin da ka samu dangane da wannan kasuwanci?
A'a, wannan na samu nasara sosai don ina wannan kamfanin na yi karatu, na yi digiri, sannan kuma na yi aure, na yi gida, ina da abin hawa. Ma'ana ba abin da ban samu ba a cikin wannan mu'amalar, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To wane ƙalubale ne yake ya fi damun ku a cikin wannan kamfanin? Sannan a yayin shigo da kayayyakin ku, shin akwai wani ƙalubale shi ma da kuke fuskanta?
Eh, gaskiya akwai ƙalubale kala kala. Tunda duk ko mene ne idan ya zama da za a ce ba ƙalubale ma, to zai zama kamar ƙarya ne.
Haka ne.
Eh, wato ƙalubale na wannan kamfanin, shi dai gaskiya ba shi da yawa saboda muna ƙoƙari duk abin da ya kamata muna kiyaye shi, illa wato muna da customers haka wanda suke riƙe mana kuɗi. Wannan su ne babban ƙalubalen mu, su ne gaskiya. Wanda wani lokacin ko ina gida na tuno irin mutanen da nake bin bashi sai in ji gabana ya faɗi. Eh, wannan shine kusan gaskiya ni babban ƙalubalen da nake fuskanta a wannan kamfanin. Amma dai duk da haka shi ma muna ƙoƙarin mu ga mun yi covering komai da komai. Ƙalubale kuma na kamar shigo da kaya, Kowa ya sani a Najeriya abin da yake wato ya taɓa kowane irin kasuwanci dala ce. Mu ma ta taɓa mu gaskiya. Wannan babban ƙalubale ne tunda kaya ne za ka iya siyo su.
Za a shigo da su
Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske, daga waje ake shigowa da su. Za ka iya siyo kaya, misali ka sai kayan a waje, kafin ko ka gama biyan kuɗi ma dala ta motsa. Don haka kin ga farashi ma ya, don haka kin ga wannan ma ƙalubale ne. Eh, wannan ƙalubale kusan shine babba gaskiya yanzu na dala. Saboda da dala ake siyo kayan littafi.
Duba da aka ga 'yan kasuwa suna kokawa dangane da tsadar man fetur, shin kuma ya shafi kasuwancin ku? Me za ka ce game da haka?
Eh, gaskiya ya shafe mu. Ya shafe mu gaskiya. Man fetur ai kin ga ya shafi komai da komai. A Najeriya mun riga mun yi imani da man fetur. Don haka komai ya taɓa. Ma'ana yanzu ai kin ga daga cikin ƙalubalen akwai customers wanda takowa suke yi su zo su baro ƙasashensu da garuruwan su zo su siya. To yanzu ya zamana ba sa iya zuwa. Wani ko saboda maintaining wannan kuɗin motar ko abin da ya danganci haka. Don haka sai dai a aika musu da kaya. To idan ya zamana za a aika musu da kaya, to zai zama ba kai kaɗai ba ne ba. Yauwa, wannan shi ma akwai matsaloli gaskiya da yawa abin da ya shafi man fetur ƙwarai.
To wane kira ko koke kake da shi wa gwamnatin jihar Kano dangane da tsadar rayuwa da ake fuskanta da ma shi kanshi tashin dala da farashi?
Eh, gaskiya, gaskiya wato kira ga gwamnati, ya kamata gwamnati ta duba Allah. Tunda ita gwamnati ba ta tafiya sai da mu talakawanta. So kuma wato idan ya zamana muna cikin matsi da wahala, so za a samu, ana samun matsaloli gaskiya. Ya kamata lallai gwamnati ta tashi tsaye. Ni ina ganin duk matsalolin da ake samu wanda suke samar da su ba su da yawa. Ma'ana dai idan gwamnati ta so, duk matsalar da take faruwa a cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci za ta iya magance kowace irin matsala ce. So saboda haka ya kamata gaskiya gwamnati kira a gare ta ta tashi. Tunda ita gwamnati ai kin ga kamar Allah ce. Ma'ana Allah dai shi ne da komai, amma gwamnati dai gaskiya tana iya yin duk abin da ta ga dama gwamnati.
Ita ce jagora.
A yanzu idan gwamnati ta ga dama ta canja ko mene za ta canja shi. So lallai muna kira ga gwamnati in dai suna son a zauna lafiya, kamar yadda muke ji malamai suna faɗa, zalunci baya taɓa ɗorewa. Ake yi to za a kai gaɓar da wata rana za a zo ƙarshe. Tunda kowa kuma baya so ya zamana a ce ya zo ƙarshe. Su ma gwamnatin ai za su so a ce suna ta yi, suna ta yi. To idan ya zamana da zalunci a ciki, to lallai abin nasu ba zai ɗore ba. Ya kamata gaskiya gwamnati ta yi ƙoƙari ta gyara abubuwa. Ba sai an ce mata komai ba. Ita gwamnati kome ta haɗo komai, duk abin da ta ga dama za ta iya yi. Saboda haka lallai kira ga gwamnati ta duba Allah, ta duba talakawa da sauran 'yan kasuwa da kowa da kowa a yi musu adalci. In sha Allahu komai zai daidaita.
To wane ko akwai wani shiri da kuke na zamanantar da kamfaninku don jin daɗin kwastoma a nan gaba?
Eh, gaskiya kusan muna cikin sama. Muna da kamar kin ga harkar kamar social media haka ta abin da ya shafi WhatsApp da sauransu, ai kin ga duk sun kawo ci gaba sosai. Su ma zamani ne. Kuma sannan wannan kamfanin muna da rajista da gwamnati. Duk abin da dai wato ya zamana na zamani gaskiya a wannan kamfanin muna yin sa. Har advert ma muna yin irin misali mu gayyato waɗanda za su zo su shirya mana talla, mu biya su su je su watsa mana shi.
Haka.
Yanzu inda za a duba muna da tallaka sosai na wannan kamfanin.
To ya yanayin hada-hadar Ƙur'anai da littattafan musulunci da kuma boko a musulunci yake a
Yanda kika san shinkafa. Ma'ana ai kin ga shinkafa ta zama dole a ci. To
Kenan kowane season shi ba shi da season kowane lokaci da shi.
gaskiya littafi season ɗin wato kamar na littattafai ne. Akwai littattafai kamar na syllabus su ne suke da season, amma majority manyan littattafai da malamai suke karantawa su ba su da season.
Eh. Eh,
Gaskiya koyaushe yanda kika san ana siyan mai masara da dawa haka ake siyan littafi. Ƙwarai da gaske, Alhamdulillah, sai dai mu cewa, sai dai muyi Allah godiya. Saboda shi harkar littafi akwai albarka a cikinta.
To
Za ki ga abun ba wani babba ba ne ba, amma dai za ka ga akwai alfarma sannan akwai albarka, akwai kwanciyar hankali, akwai natsuwa a cikinsa sosai. Saboda ai kai kanka ka san cewa kana siyarwar kuma sannan akwai wani abu a gefe wanda kai ka san dai kawai shi kenan ba sai an ce ku tsakaninka da Ubangiji.
lada Ubangijinka haka.
Ƙwarai ƙwarai da gaske. Saboda haka ba abin da za mu ce kawai sai dai mu gode wa Allah.
To wane fatan alkhairi kake da shi ga abokan kasuwancinka da ma shawara ga da kuma matasa?
Eh, fatan alkhairi wato ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ita kuma shawara da zan ba wa kowa ba sai iya masu harkar littafi ba, son zuciya.
A ko mene ne, idan mutum ya yi ƙoƙari ya cire son zuciya a cikin harkokinsa, to in Allah ya yarda zai achieve. Amma in dai mutum zai dinga tafiya da son zuciya, to lallai al'amuransa za su dinga karyewa. Amma in dai mutum yana ƙoƙari yana cire son zuciya a cikin al'amuransa, to in Allah ya yarda komai zai dinga tafiyan masa yanda ya kamata. Tunda ai dai Allah shine Allah ko ina, ma'ana Allah a Najeriya, Allah a kowace ƙasa, duk ƙasar da suke jin daɗi Allah ne. Sannan mu ma ɗin Allah ne. Don haka inda a ce za mu cire son zuciya, to za mu zauna lafiya. Ƙwarai da gaske.
Wani albishir kake da shi ga kwastoma dangane da nau'in kayayyakin ku? Kamar yadda ka faɗa a baya, sai ka ƙara maimaita irin kayayyakin da kuke da su.
Ƙwarai. Ƙwarai, ƙwarai. Wato muna da albishir ga customers sosai. Na san suna ji na sosai saboda ina da customers da yawa. Ba a Najeriya ba, a wajen Najeriya. Na san suna ji na, wato akwai albishir sosai. Saboda ai kusan koyaushe muna ƙaddara alkhairi musamman akan dalar da kuma sishin ɗin da muke ciki. Muna sa ran za a samu sauƙi a kowane al'amari. So don haka muna sa ran kuma muna albishir ga customers in Allah ya yarda komai zai daidaita. Ma'ana matsalar dai guda ɗaya ce ai ta farashi. To in Allah ya yarda muna albishir ga kowane customer namu komai zai daidaita in sha Allah ba da daɗewa ba. In sha Allah.
To sai ka faɗi ta wanda ya kalli program na yana so ya mu'amala da ku, ta wace hanya zai same ku, kamar lambar waya da kuma address da kuma wannan ɗinku dai.
Eh. Na gane. Ma'ana za a haɗu da mu ta hanyar waya, ita ce babba ai ko?
Eh. Eh.
Eh, akwai lambobin waya da muke da su. Sannan kuma idan mutum ya yi takakkiya a nan Kano muke a kasuwar Kurmi 'yan littattafai. Eh, akwai layin Baba Kusa, shine babban layin 'yan wato littafi. Kusan ita wannan kasuwa ai kasuwa ce ta Afirka. Idan kika ɗauki ita Misra ɗin ai saboda majority akwai kwastomomi wanda suka ƙoshi, ma'ana kamar na wasu ƙasashe kamar Chadi, za su tashi su tafi Misira su je su siyo kaya. Amma ina tabbatar miki idan sun baro Misira sai sun biyo ta Kano kasuwar Kurmi sun sai kaya, saboda akwai littafin da a Misira ma ba za ka same shi ba sai dai a kasuwar Kurmi.
Eh.
Eh, so saboda haka za a haɗu da mu mutum ya yi takakkiya a nan kasuwar Kurmi 'yan littafi a shago mai namba 61, kuma muna da branches a cikin kasuwa. Sannan kuma akwai email address namu, Maktabatu Usman Ayyub Linnashar wa Tawzi. Wannan shine wa Tawzi shine email address na wannan kamfani. Idan kuma number waya ce akwai 08037 160034, akwai 080 2394, sorry, 6394. Sai 080 6394 6731.
Maimaita wacce ka tsaya.
Eh, insha Allah wannan lambobi guda biyu kusan su ne za a same mu a WhatsApp ko Messenger ko dai duk abin da ya shafi na social media muna yin shi. So in kuma kai tsaye ko kira za a yi, in kuma zuwa za a yi, duk za a same mu insha Allah a koyaushe. Kusan ba za dai mu ce 24 hours ba, kuma za mu iya cewa 24 hours tunda ko da mun tashi idan mutum ya zo ya kira waya, in Allah ya yarda duk inda muke za mu zo mu sallame shi. Insha Allah.
Mun gode.
Insha Allah.